Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Ba ni ne kaina ba, kashi na 10. Bismillahir Rahmanir Rahim. A daren ranar ne kuma aka kira sauran, aka ce kowace ta fidda mijin aurenta nan da wata 2. ‘Yan banza dukkansu suka dinga murna. Banda Fadila da ta rasa ta ina za ta faru. Ta duba duk cikin masoyanta babu wanda ya kai Yarit kuɗi, ko kyau ko nagarta. Ba kuma zai yiwu Zakiya ta fita kyau, zan ta auri miji wanda ya fi nata ba. Dole sai dai ita ma ta fita ko kuma su zama ɗaya. Hakan na nufin sai ta auri Yarit kenan? Washe gari, Yaya da wasu daga cikin baffaninmu suka zo nema wa Yaya Auwal auren Farida. Bayan sun gaba abin da ya kawo su ne, Yarit ya kwaso su domin su zo su ga gidana. Tun da Yaya bai taɓa zuwa ba. Hasali ma, tun biki babu wanda ya ƙara zuwa. Sosai suka yi farin cikin ganin muhallina. Sun san kan Allah ya bani miji ɗaya tamkar da dubu. Sauka na musu sosai kuma ba su gushe ba sai da suka ƙara min nasihohi. Nasihohi akan zaman aure da kuma haƙurin zaman. Suka nuna min ba koyaushe mutum yake samun abin da yake so ba. In yi haƙuri da duk halin da na tsinci kaina. Allah baya taɓa barin mumini, face sai ya jarrabe shi. Kana fita a wani jarrabawan kana shiga wani ne. Fatan Allah ya bamu ikon cin dukkanin jarrabawan da zai jarrabe mu da shi. Amin. Siyayya sosai ya ya musu. Ya haɗa su da mota, direba ya mai da su. Ni ma cikin kayan lefe na na ɗibi zannuwa da kayan shafe-shafe na bayar a kai wa Salma. Sun tafi sun bar ni da tunani kala-kala. Wani kalan jarrabawa zan faɗa kuma yanzu? Tunda na kuɓuta daga ƙin da mijina yake min. Jikina ranar a mace na wuni, har sai da yarin ya zata wani abun yake damuna. Ban ɓoye mishi ba, na gaya mishi damuwata. Don haka nan na ji zuciyata tana tsinkewa. Kwantar da hankali ya yi sosai ya ce, Allah baya taɓa ɗorawa bawan shi abin da ba zai iya ɗauka ba. Ki kwantar da hankalinki, ki yawaita addu'a, Allah zai sauƙaƙa mana koma menene. Babu abin da ya fi ƙarfin addu'a, kin ji? Gyaɗa mishi kai kawai na yi ina sauƙi ajiyan zuciya. Lokaci ɗaya kamar wanda aka mitsina, ya tashi ya kamo hannuna ya ce, I almost forgot, zo ki gani. Car park muka nufa, wata mota na gani dunkuleliya an rufe ta. Hannu ya saka ya yaye rufin. Me zan gani? Wata shegiyar midin Fikano ce, wacce take da kalan army green. Baki na buɗe ina kallon motar. Dan kam ya tafi da imani na. Na daɗe ina sha'awar motar saboda ƙanƙartanta. Ba ƙaramin kyau motar take mun ba. Ki ɗin ya kaɗa min a gaban fiskata. Kallon shi kawai nake kamar wata doluwa, don na rasa me ke faruwa a nan ɗin. Hannuna ya kamo ya danƙa min kiɗin a hannuna, murmushi kwance a fiskansa. Kallon shi nake da mamaki ga kuma alaman tambaya. Gira ya ɗaga min tare da saka hannun shi ya janyo ƙuguna. Ya haɗe jikinmu waje ɗaya, ya sunkuyo da kanshi ya ɗaura a goshina. Numfashinmu ya gauraya. Cikin raɗa ya ce, Precious, ban taɓa son wata irin yadda nake son ki ba. Ke ɗin wani jigo ne a rayuwata. Ba na jin zan iya haɗa son ki da wata ko kuma wani abun. Ke ɗin ta daban ce. Kina da matsayi mai girma a zuciyata da rayuwata. Zan iya ƙarar da komai da na mallaka domin in sama miki farin ciki. Kullum cikin godewa Allah nake da iyayena da suka mun gata suka aura mun ki. Kyawawan halayenki da kyautatawanki a gare ni ya rasa min son ki a cikin raina. Duk da irin musguna miki da nake yi, daidai rana ɗaya baki fasa hidimta min ba. A lokacin da nake cikin tsananin buƙata baki duba halina ba, kika kawo min ɗoki, baki bari na shiga halaka ba. Ni ko me zan miki in biya ki? Babu shi my love, sai dai in kyautata miki gurgudan iyawata kuma in faranta miki kamar yadda kike faranta min a koda yaushe. Ni Ridwan na miki alkawari da sani na ina cikin hayyacina, ba zan taɓa kuntata miki ba ko in ɓata miki rai ba, sai dai ko in cikin rashin sani. Wanda wannan ba za mu taɓa tsallakewa ba, amma zan yi ƙoƙarin kiyaye hakan ma. Jan hanci na yi, hawaye sun gagara tsayuwa a idanuna. Harshe na ya mun nauyi. Me na yi wa Allah ya azurta ni da miji mai sona mai son faranta min. Ganin kalma ɗaya ya gagara fitowa daga bakina. Kawai sai na sa hannu na rungume shi, tare da fashewa da wani irin matsanacin kuka. Bubbuga bayana ya fara yi a hankali tare da faɗin, "Shh, it's okay. Kukan na menene kuma? Faɗa min, an ɓata miki rai ne?" Girgiza kaina na yi tare da ɗagowa daga ƙirjin shi. Hannuna na saka na tallafo fiskan shi. Da ƙyar na samu na buɗi baki na ce, Mijina, ban san me zan ce maka ba. Godiya yayi kaɗan, sai dai in ninka addu'an da nake maka kullum. Ni ma ina roƙon Allah ya bani ikon faranta maka, ya hana ni saɓa maka. Ni ma na ɗau alƙawarin ba zan taɓa saɓa maka a cikin sani na ba. Ya, ban san me zan ce maka ba. Kalamai sun kawar daga bakina a lokacin da nake da buƙatan su.
Amma insha Allah za ka gani a aikace. Hannu ya saka ya goge min fiska na. Rungume ni yayi tsam a jikinsa. Mun daɗe a haka kafin a hankali ya ce, "Ba za ki shiga motar naki ba ne ba ko a canzo ta?" Tsalle na daka sai da ya riko ni. Na ce, "A canzo me? Baka san da nake son wannan motar ba ne ba? Zaka ce a canzo ta? Baka ji na ce maka kalamai sun ƙaura a bakina ba?" Dariya ya shi ma ya ce, "Shine zaki barar min da baby don kina murnan mota?" Ni ma dariyan na yi ina shiga motar. Ko wata ba a rufe ba maneman Yusra da Halima suka fito. Samir yake neman Halima. Ita kuma Yusra wani ɗan makwabcinmu ne a nan canji, ɗan canji ne. Dukkansu an karɓi kuɗinsu, Fadila kawai ake jira a sa rana. Amma an gaya musu in an tashi saka rana ba zai wuce sati 3 ba. Duk mun fara zuwa school, Farida ce kawai bata fara zuwa ba. Da ita muke zaune a gidana. Allah ya taimake ni, cikin nawa ba mai ciwo ba ne ba. Sai ɗan banzan saka ni cin busasshen abu ko da yaushe yake yi. Ko doya zan soya ko dankali, sai na yi shi yayi ƙayayo kafin nake iya ci. Shirye-shiryen biki muke yi duk da ba a saka rana ba, amma mun san ba zai daɗe ba. Wata biyun da aka ɗeba wa Fadila ya cika. Zaune take a gaban su Abba da Hajiya. Abba ne ya yi gyaran murya ya ce, "Fadila, kina da sanin lokacin da muka ɗeba muku ya cika har sauran ‘yan uwanki sun turo maneman su. Tun ma kafin lokacin ya cika, amma ke har yanzu shiru. Bayan ba wai rasa maneman kika yi ba. Saboda haka muna son mu ji daga bakinki." Shiru ta yi tana saka ta ina za ta fara. Dadi ne ya daka mata tsawa. "Ba da ki ake magana ba ne ba, kin wa mutane shiru? Ko akwai sa'anki a nan ne?" Da sauri ta girgiza kai. Hajiya ta ce, "To, muna sauraron ki." Wiki-wiki ta fara yi da ido. Ta dubi Abba don ta san bata isa ta kalli Dadi ba da wannan maganar da yake bakinta. A hankali ta ce, "Abba, ni dai ya Ridwan nake so, shi yasa na kasa fitar da kowa." Salati Dadi da Hajiya suka saka. Abba yayi murmushi tare da faɗin, "Masha Allah, abu yayi kyau." Dadi yayi saurin cewa, "Haba Abba, me kake faɗa? Mutum da matarsa? Duk yaushe ne Ridwan ɗin yayi aure da za a bijiro mishi da wannan magana?" Hajiya ta ce, "Ai kuwa Fadila baki kyauta wa kanki ba. Ki rasa wanda zaki ce kina so sai Rilwanu?" Abba dai murmushi ya sake yi. A tausasa ya ce, "Ni ban ga aibin wannan abun ba. Ridwan dai ai namiji ne kuma mijin mace huɗu ne. Kuma yana da halin da zai iya aje mata huɗu. Sannan kuna maganan yaushe ya aure? Ina waɗanda suke auren mata biyu a rana ɗaya, su kuma a ce me?" Dadi ya ce, "Abba, baka fahimce ni ba. Da farko mun ba Ridwan mata ba tare da yana so ba, ya amshe ta hannu bibbiyu. Yau ko da Ridwan zai ƙara aure nan kusa, a bar shi ya zaɓi matan da yake so. Wannan yarinya munafurci ne kawai yasa ta faɗi haka. Me yasa tun da bata faɗa ba?" Ya wurga mata wata uwan harara. Kawai da kai ta yi gabanta yana faɗuwa. Wani ɓangaren kuma daɗi ne fal a ranta. Ko babu komai Abba yana bayanta, ta san kaman an yi ne an gama. Zakiya za ta gane kuranta. Abba ne ya ce, "Tashi ki tafi." Tana shigewa ya juyo ya fuskance su ya ce, "Ridwan ba shi ya haife mu ba, ba kuma shi yake da iko da mu ba. Yanda ya karɓi wancan baya so ya zo ya ƙaunace ta daga baya. Haka zai so wannan ɗin ma. Balle ma ga soyayya ta ƴan uwantaka da yake ransu." Hajiya kam ta kasa magana. Takaici ya kume ta. Sam ba ta son nuna kinta akan auren saboda yanda shi Daɗi yayi kawaici ya nuna kin auren. Ba za ta so ta fifita ɗan wani a cikin yaranta ba. Allah ya yi zaɓi, shi ne kalmar da ta ce. Abba ne ya dubi Daɗi ya ce, "Ka kira sauran maneman yaran. Ka ce musu su kawo kayan saka rana, nan da sati 3 za a yi bikin." Ya yi wa Hajiya sallama ya tafi. Ina kicin ina soya wainar rogo, na ji an rungume ni ta baya. Kamshin shi ne ya sanar da ni shi ne. Da sauri na juyo tare da kankame shi. Ina mamakin yaushe ya dawo. Duk ba mu daɗe da gama bidiyo call ba. Bai ce mun yana hanya ba, kuma ban ga alamun hakan ba. Shafa kanshi ya fara yana dariya, ganin kallon tuhuman da nake mishi. Dariya ya ce, "Wallahi ni ma ban san da zan zo ba." Hararan shi ne da wasa, na juya na cigaba da abin da nake yi. Juyo da ni yayi ya langwabe cikin shukuba ya ce, "Allah da gaske, Abba ne ya kira ni, wai yana nema na. Kuma dama ina kewar matata da kuma bebi na." Ya tsugunna ƙasa kan gwiwoyin shi, ya rungumo ciki na. Kan shi na shafa ina murmushi. Dago kai yayi damuwa a fiskan shi ya ce, "Precious, wata 4 fa, amma ya ƙi ya fara nunawa. Ba kya son cin abinci ko?" Ƙwalo ido na yi na ce, "Baby, baka ga abincin da nake ci ba ne ba shi yasa." Miƙewa tsaye ya ce, "Ba wani nan, ban ga irin abincin da kike ci ba ne ba?" Ya faɗa yana yatsa ne fiska. Murmushi ne na ce, "Laifin wa? Bebinka ke son irin abincin ai, shi yasa kaga ina yin sa." Taɓe baki yayi ya ce, "Bari in je in yi wanka saboda in je in ji kiran da Abba yake min. Dan gabana sai faɗuwa yake yi, shi yasa na kasa haƙura na biyo flight."
Har mun kai bakin ƙofa, na juyo na ce masa bari in kashe gas. Ina zuwa ƙarasa fita yayi, ni kuma na koma. Farida ce ta fito daga cikin sto tana sauke ajiyan zuciya. Ni na ma manta shal tare muke a kicin ɗin. Ta shigo ɗauke da indomi wanda ta dafa wa kanta. Kallon ta da mamaki na ce, "Ke kuma fa indomi ɗin ne ya riƙe ki?" Harara ta balla min ta ce, "Eh, yanzu ai tunda baya kusa da ke, kiya iya tuno da ni akan cewa na je ɗauko indomi." Na ce, "Sorry, kar ki ga laifina. In Yarit yana nan, mantawa nake da kowa in manta da komai. Ke me ya hana ki fitowa to dan Allah?" Wani hararan na kuma samu ta ce, "Yarit ɗin yana soyewa zan fito in samu rabin rankwashi? Wancan ma da ya mun sai da kaina ya ciwo. Duk da ban damu ba, tun da gashi zan auri hubbina. ‘Yar iskan yarinyan can ne take bata mana lokaci." Dariya na yi na ce, "Ina ruwan Fadila? Kika sani ko tsayawa ta yi ta zaɓa ta dirje, duk sai ta kawo wanda ya fi naku." Taɓe baki ta yi ta ce, ita ta sani. Fita na yi na koma wajen mijina. Sai da muka soye ya yi wanka ya ci indomi. Kafin ya dawo in mishi girki kafin ya je ya dawo daga kiran Abba. Bayan tafiyan Yarit, Farida ma ta tara komatsanta ta ce ta yi gida kuma sai ya tafi. Wajen mama ya fara shiga, inda ya tarar da ita zaune ta yi shiru. Kallon shi ta yi cike da tausayawa. Don ta san ɗan nata ya kamu da son matan shi yanzu. To ga kuma wata sabuwar magana da za a ɗaga mishi hankali. Ta yi iya ƙoƙarinta don ta fahimtar da Abba, amma sam ya gagara fahimta. Da ta matsa da magana, sai cewa ya yi, ta ƙaunaci bare, amma ta ƙi ‘yar ɗan uwansa. Dole ta ja bakinta ta yi shiru. Kallonta ya cike da kulawa, ganin kamar tana cikin wani yanayi. Take faɗuwan gabansa ya tsananta. A kiɗime ya fara tambayanta. "Mama, lafiya? Me yake faruwa?" Ajiyan zuciya ta sauke ta ce, "Babu komai Ridwan, Allah ya maka albarka. Yadda kake jajircewa wajen mana biyayya, kai ma Allah ya sa ‘ya'yanka su yi maka fin haka." Amin ya amsa, amma zuciyar shi na gaya mishi, lalle akwai wani babban al'amari da yake shirin faruwa da shi. Kai dai, yadda ka saba yi mana biyayya ka ci gaba. Insha Allahu akwai ranar da zaka ci riban wannan biyayya. Haka ta yi mishi nasihohi masu sanyaya jiki. Haka ya shiga wajen momi ma, dukkansu sun ɗaure mishi kai. Tare da momi suka tafi wurin Abba, inda suka tarar mama tana can. Nan ya gama yankewa kanshi, tabbas wannan kiran akwai ruɗani. Sai dai ya yi mamaki bai ga daɗi ba. Allah dai ya sa lafiyansa ƙalau. Ɓangaren daɗi ƙin zuwa ya yi, don ya ce ba za a musgunawa Ridwan da shi ba. Sai cewa Abba yayi yana da uzuri. Dariya kawai Abba yayi don ya san baya son zuwa ne. Gyaran murya Abba yayi kafin ya ce, "Ridwan, da farko ina mai yaba maka saboda kasancewarka mai biyayya. Na biyu ina mai neman alfarma a wajenka." Da sauri ya ce, "Haba Abba, wani irin alfarma? Kai fa ka haife ni. Ce min za ka yi aikata, ni kuma in aikata. Matsawar bai kauce wa shari'a ba." Jinjina kai Abba ya ce, "Ridwan, aurenka na farko umarni muka baka. Wannan na biyun alfarma nake nema. Ka auri ‘yar uwarka Fadila." Tunda Abba ya fara magana, komai nashi ya tsaya cak. Yawun bakin shi ya kafe, da ƙyar tattaro sauran ragowar ya haɗiye. Bai san lokacin da ya furta, "Abba ka yi haƙuri, ina son matata. Ban ɗauki Fadila a komai ba, face a matsayinta na ƙanwata. Abba wallahi ba na son ta." Za ka so ta kamar yadda ka so Zakiya. Ai ita ma baka son ta aka aura maka ita. Ba gashi yanzu kuna zaune lafiya ba? Abba, dan Allah, Abba. Dafa shi Abba yayi, ya ce, "Kai shiru Ridwan, ka tashi ka je, Allah ya maka albarka. Ni zan ɗau ɗawainiyar komai tunda ka amince. Nan da sati 3 ne bikin, Allah ya muku albarka." Miƙewa yi kanshi na wani irin sarawa. Da ƙyar ya kai kanshi site ɗin shi na gidan. Kiɗin motan shi ya lalubo. Ɗan kiɗin da ke jiki ya buɗe ya shiga. Ɗakin duk ya yi ƙura. Cikin ƙuran ya shiga ya hau gado ya kwanta. Me ke shirin faruwa da rayuwansu shi da Precious? Me yasa Abba ya mishi haka? Sai ka ce shi kaɗai namiji a wannan zuri'a? Inna lillahi. Ta ina zai fara faɗa wa Precious wannan magana? Gashi lokaci ya ƙure. The last thing he wants shine ya ɗaga mata hankali a cikin wannan yanayin da take ciki. Bam! Ta banko ƙofar tare juya da ‘yar uwarta. "Me nake ji haka Fadila? Me kika aikata? Wato ke ba za ki taɓa barin rayuwar Zakiya ba? Me Zakiya ta yi miki ne? Me ta yi miki haka? Kika rasa wanda za ki aura sai mijinta." Ta ƙarasa magana tana zubar da hawaye. Murmushin rainin hankali Fadila ta yi ta ce, "Lalle ma tambaya ta kike me Zakiya ta mun ko? Ko a yanda kike behaving kaɗai ya isa in tsani Zakiya. Ke ‘yar uwata ce ta haihuwa, amma kin fifita Zakiya a kaina. Yanzu akan Zakiya iyaye na haushi na suke ji duk saboda Zakiya. Kina wani magana kan zan auri mijinta.
Na ga ɗan uwana ne, ita bare ma ta same shi ballantana ni. Girgiza kai Farida ta yi, kawai ta furta, "Allah ya shirye ki." A hankali ta fita. Cikin ɗaga sauti ta ce, "Amin in har har zuciyanki ne." Bangare na, ganin har ƙarfe 11:30 yayi babu alamun Yarit. Sannan kuma babu wayansa. Hankalina yayi mugun tashi. Sai a lokacin na fara jin tsoron kiran da Abba ya yi mishi. Allah dai ya sa lafiya, don na gwada namban shi duka a kashe. Tashi ɗaya hadiri ya haɗu, ruwa ya kece. Hankalina ya kuma tashi. Wayan mama na kira ce mata, Yarit bai dawo ba fa har yanzu. Ita ma hankalinta a tashe ta nufi site ɗin Abba, duk da ba ita ne take da shi ba. Hango motan shi ta yi, hakan ya tabbatar mata yana gida. Ɗakin shi ta nufa domin ta same shi. Ta ce masa, "Haba soja na, ba a san soja da rangwanta ba. Ka fi kata da hankalinka tare da matarka. Ka manta da yanayin da take ciki ne?" A firgice ya miƙe yana duba lokaci. Ya kalli mama a sanye ya ce, "Mama, ban san me zan ce mata ba. Mama, ban sani ba, ban san ta ya zan fara ba." "Kar ka ce mata komai. Gobe ka kawo min ita, ni zan fahimtar da ita. Ai Zakiya ‘yar albarka ce. Za ka sha mamaki, kai dai ka yi ƙoƙarin danna damuwarka. Tashi ka tafi gidanka, dare yayi, hankalinta yana tashi." A sukwane ya miƙe, ya mata sallama ya fita. Gudu yake yi babu ƙaƙƙautawa. Ga ruwan da ake yi, titin yayi santsi. Hakan ya bawa tayoyin motar daman gogan titin kamar ana ja. Ikon Allah ne kawai ya kai shi gida saboda irin gudun da ya yi na fitar hankali. Hon yake dannawa kamar wanda aka koro. A gigice sojojin suka buɗe mishi gate ɗin. Suna al'ajabin me ya fusata ubangidansa haka. Yana ƙarasowa bakin kofan falon na buɗe ƙofa. A jike yake jakab, fito wanda ya yi daga cikin mota zuwa kofan falo ne yasa ya jike. Ruwa ake tsulawa sosai. Taran shi ne ina tunanin me yake damun mijina haka. Da ƙarfi ya haɗe jikinmu ya min wani irin matsa wanda ya saka ni zaro ido na waje. Dan bubbuga bayan shi nake yi duk da ban san me yake damun shi ba. Hakan bai hana ni lallashin shi ba. Shh, it's okay, ka cire kayanka, kar sanyi ya kama min kai. Na faɗi hakan ina mai zare botular rigansa. A nan na cire mishi kayan, ya rage daga shi sai boza. Jan shi ne zuwa ɗakin shi muka wuce toilet. Taimaka mishi ne yayi wanka. Na ɗauko abinci na ciyar da shi kamar ƙaramin yaro. Shi kam ba abin da yake yi in ba kallonta ba. Suna zaman su cikin aminci, ana nema a kawo musu fitina. Bathroom na kuma kai shi muka yi brush. Ban matsa mishi da son jin me yake damun shi ba. Tunda na san mahaifin shi ne ya kira shi kuma na san ba zai cutar da shi ba. Beside, tsakanin mahaifi da kuma ɗansa sai Allah. Ni ‘yar kallo ce, duk lokacin da ya so faɗa min matsalar shi na san zai faɗa min. Precious. Ɗago kai ne ina kallon shi da murmushi a fuskata na ce masa, "Na'am, mijin Precious." Shi ma murmushin ya ce, "Na gode." Gira ɗaya na ɗaga mishi na ce, "Da aka yi me?" "Na gode da kulawanki a gare ni, Allah ya miki albarka." "Amin," na amsa. Precious, na ce, Ki yafe min, zan miki babban laifi, wanda ko a mafarki ban taɓa tunanin zan aikata haka ba." Da sauri na ɗauko da kaina na ce, "Me kake faɗa Yarit, wani irin laifi kuma?" Rintsa ido yayi ya ce, "Ba zan iya miki shiru ba in barki a duhu ba har sai gobe. Precious, Abba na son in auri Fadila nan da sati 3." Ido na ƙura mishi ba tare da na gane me yake kallo ba. Don wani duhu duhu na fara gani. Kaina yana wani irin juyawa. Me nake ji? Ko dai mafarki nake yi ne? Dan jijjiga ta yi ya ce, "Baby, dawo cikin hankalinki. Wallahi ba na son ta. Ba san auren nan nake yi ba. Ban san me zan yi ba. Wallahi ina cikin tashin hankali." Hannu ya sa ya riƙo fiskata. Ban san lokacin da na buge hannunsa ba. Idona ya yi ja. Don wani irin tuƙuƙi zuciyata take yi. Ya Allahu, please kar ki min haka. Ki fahimce ni, ke kaɗai zuciyata ke so. Da ke kaɗai nake burin kammala rayuwata. Ya ƙara ƙoƙarin kai hannunsa jikina. Wani ƙarfi ne ya zo min. Na jira daga kan gadon na ce, "Kar ka ƙara gigin taɓa ni. Wallahi." Na yi murmushi. Na ce masa, "Za ka auri ‘yar uwarka kake faɗa min ko?" Na girgiza kai. Ƙwalla ya ciko idona. Dan na rasa da wata kalma zan yi amfani, don ina iya faɗan mara kyau. A hankali na furta, "Me yasa suka aura maka ni tun daga farko, tun da sun san za su aura maka ‘yar uwarka? Me yasa ba su bari na auri wani daga cikin ɗumbin masoyan da suka zo suna neman aure na ba? Suka aura maka ni, alhalin sun san za su zo su baka ‘yar uwarka." Girgiza kai na yi, hawaye sun cika min idanu suna ta malala a kumatuna. Right? Ni ban da gata, ba ni da zaɓi saboda ni ba nasu ba ne ba, tallafawa rayuwata aka yi. Da farko, an ɗaura wanda baya son aure da ni. Na ci wuyarsa, sai yanzu na samu soyayyarsa, ina ganin zan samu kulawarsa. Na fi kowace mace sa'a.
Sai a wannan gaban ne za a aura masa wata? Kallanta kawai yake yi don bai taɓa ganinta a cikin wannan yanayi ba. Katse mishi tunani ta yi da faɗin, "Wai kai baka da zaɓi ne a rayuwanka? Especially rayuwan aurenka. Kai baka da yadda zaka tsara wa rayuwanka ne sai yadda aka tsara maka?" Biyo ta yayi ce, "Zakiya, kar kishi da bacin rai yasa ki furta abin da zaki zo kina da na sani. Ki fahimce ni, ki fahimci iyayenmu, ba su taɓa kinki ba. Hasali ma sun san da Fadila suka yi kuɗin haɗa aure na da ke. Fadila ce kawai ta taro da fitina ta taso da wannan maganan yanzu." Right? Fadila, Fadila. Ta sha cewa ban dace da rayuwanka ba. Ko me yasa oho? Kai ma ka san ban dace da rayuwanka ba ko? Tausayi ta bashi sosai ganin yadda take kamar wata sabuwar kamu. Duk maganganun da suke fitowa a nitsa take yin sa. Sai da ya ƙoƙarin kusanta kanshi da ita ne. A lokacin ne ta buɗe murya tana faɗin, "Na ce kar ka matso kusa da ni, kada ka matso kusa da ni." Tura bedside light ɗin na yi. Lokaci ɗaya na dare gwiwoyina a ƙasa. Ina wani irin kuka mai cin rai, don tabbas an gama da rayuwata. Matsowaye a hankali ya rungume ni. Tun ina tutturjewa har na haƙura saboda riƙon da ya yi min. Kuka nake sosai ina surutai da ni kaina ban san me nake faɗa ba. A taƙaice a wannan ranan, a wannan daren, dukkanmu babu wanda ya rintsa. Da safe ko kallo bai ishe ni ba. Dan gani nake shi ma munafiki ne. Ai bai nuna kin auren kamar yadda nuna a lokacin da aka haɗa ni aure da shi ba. Ko domin ita ɗin ‘yar uwarsa ce oho. A daddare ya ce mata, ta shirya, mama ta ce tana neman ta. Dan shi wani shakkan ta yake ji, don bai taɓa ganin tana haɗe rai haka ba. Ba wanda ya karya a cikinmu, don ko kicin ɗin ban leƙa ba, muka nufi cikin gida a haka. Ko a mota babu wanda ya kula wani. Shi tsoron yi mata magana yake yi, ita kuma dama a sama take, jiran kaɗan take. Zaune nake a gaban momi tana fahimtar da ni makasudin auren, tare da mun nasiha sosai. Kuka nake tukuru, amma zuciyata ta ɗan sanyaya. Tabbas alamu sun nuna ba kowa ke son auren ba. Dam kam ko da mama bata furta ba, fiskanta ya nuna ɓoro-ɓoro ba ta son auren. Ita ta zaunar da ni ta gaya min irin tashin hankalin da Yadi ya shiga da aka yi mishi maganan auren. Take nadama da tausayin mijina suka shige ni. Kunyar shi ce ta kama ni, na yin da na rufe ido na mishi rashin kunya jiya. Allah sarki Yarit, zan taya ka yi ma iyayenmu biyayya. I will support you in every aspect. Lekowa ɗakin yayi, jikin shi duk a sanyaye. Ganin tana bacci a gadon mama ya saka shi sakin ajiyan zuciya. Tun da ya kawo ta ya fita wajen Samir. Yanzu ma ya zo mata sallama ne, don jirgin ƙarfe 6 zai bi. A hankali ya ƙaro sai zauna a bakin gadon. Innocent face ɗinta ya ƙurawa ido, yanda zarazaran eyelashes ɗinta yake kwance. Bakinta ya kalla ɗan tsud da shi ta cune shi. Murmushi ya saki ba tare da ya shirya wa hakan ba. Babban yatsansa ya saka yana shafa leɓenta. Da sauri ya janye hannun shi ganin ta motsa. The last thing abin da ba zai so ba shine faɗa da Precious ɗinsa kafin ya tafi. Ya gwammace ya tafi bai mata sallama ba. To fa, ana wata ga wata. Lallai akwai cakwakiya a gaba. Domin wannan Fadila ba tunani da kuma zuciya mai kyau take so ta shigo wannan gidan ba, sai dan kishi da kuma son ta nuna wancan ɗin bata kai ba. To amma shi yar ɗin zai zo ya sotan kuwa? In kuma ya kasance matan shi ta bashi haɗin kai, ta supporting ɗin shi akan auren. Anya, Fadila ta samu kulawan da take buƙata a zaman aure kuwa? To, mu je zuwa dai, komai za mu ji shi a gaba insha Allah. Za ku ji ni shiru, har yanzu ba ku ga na adding ɗinku a cikin group ba, sannan ko ban samu lokaci na yi replying messages ɗinku ba. Gaba ɗaya ban zauna ba ne ba, shi ma karatun kamar zan tsallake, abubuwa sun ɗan saka ni a gaba ne kwana biyu nan bana samun lokaci sosai. Kawai da in ga lokacin karatun ya gabato, nakan yi ƙoƙarin ajiye komai in karanta, amma bana samun damar in yi commenting ko in yi replying comments naku. Amma numbers ɗinku already na ɗauke su, duk waɗanda suka ajiye numbers ɗinsu shekaran jiya jiya duk na yi saving numbers ɗinku. Sauran kawai in buɗe group ɗin ne ya zamto na yi adding ɗinku a cikin group ɗin insha Allah. Waɗanda ba ku riga kun turo ba kuma kuna da damar turowa har yanzu, sai a buɗe group ɗin a yi adding ɗinku da shi. Na shiga busy ne, sai a hankali. To bari mu dakata a nan gurin, sai a gobe da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.